Daga Najeriya sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta buƙaci jama'a da su gudanar da azumi a yau Litinin domin addu'o'in samun nasarar ƙasashen AES da ke fama da ayyukan ta'addanci. To ta yaya 'yan Nijar suka karɓi wannan kira? Ga abin da wasu daga cikinsu suka shaida mana.
Gwamnati ya gayyaci mutane su yi azumi a tana. To shi azumi yana da 'yan sharuɗa da ɗan dama. Kuma wanga azumi da gwamnati ya ce a yi, in dai kama an ka diba ya shahi cikin hadisi ko Qur'ani, ana iya yi shi. Me amma haka nan kawo a hito a ce a yi azumi shi dama kuma a tan da yawa munan duk muna azumi a tan. Amma kuma Allah sa azumin da ya ce a yi na alheri ne, kuma zai kawo ma ƙasa alheri.
Addu'a ce makamin mummuni, azumi shine makamin mummuni. Wanda bai iya tahiya hilin daga ya ɗauki makami, wani ƙoƙari ne yake iya kawowa? Ga wannan ya wajibta akan kowa, ba sai ba mai ƙarhi, ba sai mai kuɗi ba, talaka talaka wanda bai da abin da zai ba da ma yana iya kawo wannan ƙoƙarin na yin azumi rana guda don roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mu sauƙi a cikin wannan sha'ani da ya kamari na tsaro a yankin duniya gaba ɗaya, musamman a yankin mu na AES.
Furta wannan zance ga gwamnati, muna ganin cewa da ba kasa ba ce, ba kuma koma ba ce, neman sauƙi ne. Idan aka yi shi, idan akwai cikakken imani, to cikin ikon Allah, Allah zai kawo sauƙi, kuma su shugabannin Allah zai nuna musu waɗansu hanyoyi waɗanda idan suka tawakkali suka bi su kuma za a ci nasara.
Wasu 'yan Jamhuriyar Nijar kenan da ke bayyana ra'ayoyinsu akan kiran yin azumi da shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi. Jagoran mulkin sojin Mali, Janar Assimi Goita, ya naɗa kansa a matsayin ministan tsaro biyo bayan mutuwar Janar Sadio Camara, wanda ya rasu sakamakon harin 'yan ta'adda a makon a watan sama da mako guda da ya gabata. Babban hafsan hafsoshin ƙasar yanzu, Janar Umar Diarra, zai aiki a matsayin mai taimaka masa a wannan matsayi. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ce a shirye suke su tallafa wa Mali a yunkurin da take na mai da zaman lafiya a ƙasar bayan harin da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kai wa makwabciyar tasu. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Shugaba Faye ya bayyana haka ne lokacin da yake hira da kafofin yada labarai na cikin gidan Senegal a ƙarshen mako, inda ya ce 'yan uwansu da ke Mali za su iya neman taimakon 'yan uwansu na Senegal da kuma ita kanta gwamnati a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Diomaye Faye ya ƙara jaddada goyon bayan su ga Mali, yana mai cewa za su tsaya tsayin daka wajen taimakon ƙasar a daidai lokacin da take ƙoƙarin fita daga matsalolin tsaro tare da sake wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar ta yammacin Afirka. Faye ya ce ƙasashen biyu suna da daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da ɗimbin tarihi. A cewar sa, duk wani abu da ya samu Mali to ya shafi Senegal. Shugaban na Senegal ya ƙara da cewa ya kamata a ayyana ta'addanci da matsalar tsaro a matsayin babban ƙalubalen da Afirka ke fuskanta, kuma akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi don murƙushe waɗanda ke da alhakin haddasa tashe-tashen hankula a ƙasashen nahiyar. A ranar 25 ga watan Afrilun nan ne haɗakar mayaka masu ikirarin jihadi da 'yan tawayen Abzinawa suka ƙaddamar da munanan hare-hare a biranen Mali, wanda ya kai ga mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara.
Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya ce ƙasarsa na da cikakken 'yancin yin mu'amala da dukkan ɓangarori na duniya. Babu wata ƙasa da za ta hana ta morar wannan 'yanci. Shugaba Lai ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Eswatini. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Ching-te ya yi wannan furuci ne yayin zantawa da sarkin Eswatini bayan ya isa ƙasar ta Afirka ba zato ba tsammani da yammacin Ladi. Hukumomi a Taiwan sun ce tun a watan da ya gabata aka tsara shugaban zai kai ziyara ƙaramar ƙasar da ke kudancin Afirka domin halartar bikin cika shekaru 40 da mulkin Sarki Mswati na uku. Amma aka soke saboda matsin lamba da China ta yi wa wasu ƙasashe uku na gabar tekun India hana jirgin shugaba Lai ratsawa sararin samaniyar su. China na kallon Taiwan a matsayin wani ɓangare na ƙasarta, don haka bata amince ta yi wani hulɗa da wasu ƙasashe ba, inda ta bukace su da su dakatar da duk wata alaka da tsibirin. Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai da Burtaniya da Faransa da Jamus duk sun nuna damuwa kan irin matakan da China ke ɗauka kan.